Yana ɗaya daga cikin mawaƙa na ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda a yanzu haka suke tashe a duniya. To a halin yanzu wannan waƙa, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, ka biyo mu domin za ka ji yadda salon wannan waƙa yake. Domin kuwa ya gwangwaje shi da wata sabuwar waƙa wadda a yanzu haka take yawo a kafofin sada zumunta. Domin Abdurrahman Tchiani shi ma kansa ya ji daɗin wannan waƙa. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji yadda wannan waƙa ta kasance a yanzu haka. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa dai Auta MG Boy ya kasance fitaccen mawaƙi, kuma a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana da masoya da yawa, haka zalika mutane da yawa suna matuƙar jin waƙoƙinsa. Sai dai a wannan karan wata waƙa da aka bayyana wa shugaban ƙasar Nijar, mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi farin ciki, haka zalika suna yaba irin daɗin da suka ji akan wannan waƙa. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Wanda babu shakka mutane da yawa suna bayyana cewa idan har Auta yawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar waƙa, to tabbas sai ya ɗaukaka farat ɗaya, sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana irin cin daɗin da mawaƙi da kuma 'yan siyasa suke sha a wannan lokaci. Mawaƙi Auta MG Boy, a halin yanzu an tabbatar da cewa wannan waƙa da ake bayyanawa a halin yanzu a kafofin sada zumunta ana cewa yawa shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani. To wannan waƙa ba ta da tushe, haka zalika ba ta da inganci. Kawai mutane ne suka yi ta watsawa a kafofin sada zumunta suna cewa Auta MG Boy yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, amma kuma a zahirin gaskiya bai mai waƙa ba, domin ko kun san cewa Ali Nuhu baya ɗaya daga cikin mawaƙa a masana'antar Kannywood, ya dai mu iya cewa actor ne, domin a yanzu haka idan ma ba shi ka fara lissafowa ba a masana'antar Kannywood, to tabbas kai ba babba ba ne ba. Wanda muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasashen nan, kuma Allah a yanzu haka, mai sauraro, ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a cikin rayuwarmu. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Haka zalika, mai sauraro, a yanzu haka a matsayinka na masoyin Auta MG Boy, me za ka iya cewa dangane da wannan waƙa da aka bayyana yawa shugaban ƙasar Nijar ɗin? Wanda muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ɗauki a ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Kada ka manta, mai sauraro dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan fa, mai sauraro, kai sharing ɗin wannan bidiyo domin mutane su tabbatar da cewa Auta MG Boy bai yi wa shugaban ƙasar Nijar waƙa ba, kawai mutane ne suke ta watsawa a kafofin sada zumunta. Mun gode.